Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo ƙasar nan bayan shafe kwanaki 4 a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha. Ma'aikatan jiragen filayen sama na ƙasar nan sun dakatar da yajin aikin da suke ƙudurin niyyar gudanarwa. Hedikwatar jam'iyyar APC ta ƙasa ta kafa wani kwamitin sulhu kan rikicin jam'iyyar a nan jihar Kano. Mai kallo da saurare, Assalamu alaikum, sunana Nazifa Garba Hassan Garko a cikin labaran Al-Ihsan TV. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dawo Abuja da yammacin jiya Litinin bayan shafe kwanaki 4 a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha, inda ya halarci taron ƙungiyar Tarayyar Afirka AU karo na 35. Shugaban ƙasa Buhari ya isa filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe da ke Abuja ne da misalin ƙarfe 3 na rana. Yayin da yake birnin Addis Ababa, Buhari ya halarci taro daban-daban, ciki har da wani da ministan harkokin wajen ƙasar Guinea Bissau Suzy Barbosa, wacce ta yi masa bayani kan yunkurin juyin mulkin da aka yi baya-bayan nan kan shugaba Umaru Sissoco Embalo. Buhari ya kuma gana da Firaministan ƙasar Habasha Abiy Ahmed, inda suka tattauna kan ci gaban Afirka. A yayin ganawa, shugaban da takwaransa na Habasha sun amince da cewa bunƙasar ƙasashen Afirka na buƙatar jagoranci mai ƙarfi da hangen nesa wanda zai biya buƙatun jama'a. Sun jaddada kafa cibiyoyin ƙarfafa zaman lafiya wanda za su rinka samar da abubuwan da za su hana tashe-tashen hankula da juyin mulki a ƙasashen Afirka. Hedikwatar jam'iyyar APC ta ƙasa ta kafa wani kwamiti da zai aiwatar da jadawalin da za a tsara don warware rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar a jihar Kano. Kwamitin riƙon ƙwaryar jam'iyyar ta APC na ƙasa ƙarƙashin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ne ya kafa kwamitin mai mutum 5 daga matakin ƙasa da jihar, ƙarƙashin jagorancin gwamna Umar Abdullahi Ganduje. Tsohon gwamnan jihar ta Kano Malam Ibrahim Shekarau ne mataimakinsa. Kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano Comrade Muhammad Garba ne ya wallafa kwafin wasiƙar da hedikwatar jam'iyyar APC ta aika wa Ganduje a jihar a jiya Litinin, ɗauke da sa hannun shugaban ma'aikatan kwamitin riƙon ƙwaryar jam'iyyar ta APC Abdullahi Gashuwa. Sanarwar ta ce matsayar da aka cimma a zaman sulhun da aka yi da dukkan ɓangarorin biyu a daren jiya Litinin ta yi nuni da cewa Ganduje ne jagoran jam'iyyar APC a Kano, inda aka yi kira a matsayinsa na shugaba ya yi tafiya da duk masu ruwa da tsaki a jam'iyyar. Sauran wakilan kwamitin sun hada da gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle da tsohon kakakin majalisar wakilai ta ƙasa Yakubu Dogara, sai Sanata Abba Ali. Baya ga haka, sakatariyar jam'iyyar za ta turo wakili na cikon 5. Kwamitin zai fara zama a jihar Kano, inda ake sa ran zai miƙo rahoto cikin kwana 7. Jam'iyyar APC a jihar Kano ta tsunduma cikin rikicin cikin gida, inda aka samu ɓangaren Ganduje da na Shekarau da kowannensu yake ikirarin shine jagora. Masu abubuwan hawa a sassan ƙasar nan da dama sun koka kan yadda aka rinka sayar musu da gurɓataccen man fetur a wasu gidajen mai. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da ƙarancin man a sassan ƙasar, inda mutane da dama suka ce motocinsu sun sami matsala bayan da suka sha gurɓataccen man. Tuni ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN ta ce ta Ta ce ta shigar da ƙorafi game da matsalar, inda ta ce har hukumomin sun bayar da umarnin dakatar da sayar da gurɓataccen man. Wasu da suka sha man sun ce motocinsu sun rinka tsayawa saboda gurɓataccen man da suka rinka sha. Matsalar dai ta fara ne a makon farko na watan Fabrairu. Da take mayar da martani, ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN ta ce tana sane da matsalar, kuma ita ma ta yi wa hukumomi ƙorafi, sannan har an ɗauki mataki. Shugaban ƙungiyar ta IPMAN a arewacin ƙasar, Alhaji Bashir Ahmad Dan Malam, ya ce matsalar da aka samu ta gurɓataccen man fetur ɗin na da alaƙa da wuraren da suke ɗauko man. Gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar ya ce ya cika saƙo 94.8% na alƙawuran da ya ɗaukarwa al'ummar jihar yayin yaƙin neman zaɓensa. Badaru ya bayyana haka ne yayin bikin karrama shi da inuwar al'ummar masarautar Hadeja ta yi a jiya Litinin a ƙaramar hukumar Hadeja. Ya ce jama'ar yankin sun buƙaci aiki guda 35 a lokacin yayin neman zaɓensa, kuma ya cika musu alkawari inda ya yi musu 33 daga cikin adadin da suka buƙata. Kazalika Badaru ya gode wa masarautar Hadeja da al'ummar garin kan yadda suka karrama shi. Da yake nasa jawabin, shugaban inuwar Baidi Muhammad ya gode wa gwamnan kan yadda ya dukufa wajen cika alkawarin da ya ɗauka. Muhammad ya ce a shekarar 2014 jama'ar yankin na fama da matsalolin ayyuka da suka shafi rayuwarsu ta yau da kullum, amma gwamnan ya yi ƙoƙarin magance musu matsalolin tun bayan hawansa mulki a shekarar 2015. Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ta aike da takardar tsige mataimakin gwamna Mahadi Gusau. Shugaban kwamitin yaɗa labaran majalisar Shamsuddin Hassan shi ne ya sanar da hakan ga manema labarai a Gusau, babban birnin jihar. Jawabinsa ya bayyana cewa majalisar sun yanke shawarar tsige mataimakin gwamnan ne bisa zargin amfani da ofishinsa wajen wuce gona da iri da hakan ya saba da doka. Bisa hakan ya saba da doka ta tsarin mulki. Ana kuma zarginsa da azurtar kansa ba bisa ƙa'ida ba ta amfani da dukiyar jama'a. Kamar yadda Hassan ya ce, mataimakin gwamnan ya gaza bin ƙa'idojin aiki kamar yadda doka ta tanadar. A gefe guda kuma, Gusau ya ce har yanzu ba shi da laifi, inda takardar tsige shi ta biyo ta hannun sakataren gwamnatin ne. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Ana alakanta ɗan wasan Faransa Kylian Mbappe da komawa Real Madrid, inda kwantaraginsa ya ƙare da Paris Germain a ƙarshen kaka. Sai dai ɗan wasan ya ce bai yanke hukuncin ba kan makomarsa. Kocin West Ham David Moyes ya ce Declan Rice ya haura fam miliyan 100 yayin da ƙungiyoyi irin su Manchester United, Chelsea da Manchester City ke zawarcinsa. Chelsea ta fuskanci babban koma baya bayan ɗan wasan da take hari Nicolas Sule ya amince ya koma Borussia Dortmund daga Bayern Munich. Arsenal ta fuskanci babban koma baya a ƙoƙarin farautar Christopher Nkunku bayan RB Leipzig Ta rage cewa ɗan wasan zai tsawaita zamansa. A nan kuma, hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ƙasa NCDC ta ce ƙarin mutum 36 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar a jiya Litinin 7 ga watan Fabrairu 2022 a faɗin ƙasar nan. Daga cikin sabbin waɗanda suka kamu, jihar Lagos na da mutum 23, sai Abuja, birnin Abuja mutum 5, sai Osun mutum 4 da Taraba mutum 3, sai jihar Nasarawa mai mutum 1. Yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta ya kai mutane 253,727, amma an sallami mutum 230,045 daga asibiti bayan sun warke. Yawan waɗanda suka rasa rayukansu sanadin cutar ta corona kuwa ya kai mutane 3,130. Tun masu kallo da saurare, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na Al-Ihsan TV. A madadin waɗanda suka taimaka ya zo gare ku, ni da nan shirya na gabatar, Nazifa Garba Hassan Garko, nake cewa a sha kallo da saurare lafiya. Wassalam.